A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku. A yau dai shirin Auladun Salihun shiri ne na musamman wanda muka tura wakiliyarmu zuwa wajen wasannin yara domin ta je ta kwaso mana tambayoyinsu, wanda insha Allahu za mu ba su amsoshinsu kamar yadda suka tambaya. Tunda dai har na san cewa iyayen yara suna bibiyan mu, kuma insha Allahu idan dai har sun ga wannan bidiyon za su buɗe ma yara na gida domin su kalla kuma su fahimci amsoshin tambayoyin da suka yi. Ina fata za ku ci gaba da kasancewa tare da mu. Ga tambayan yaran kamar haka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Aisha Alhassan. Na zo ne in yi wa yara tambayoyi game ga addinin Musulunci. In tattara in kai wa Malama Rabi'atu. Nan gurin wasan yara ne da ke bakin asibitin Hindiya Hospital, Kara, Abuja. Guri ne na wasan yara.
Tambaya na shine a nan, idan kana da ƙawa mai gulma, to me za ka ce idan ta kawo maka gulma?
To da farko dai, Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa, in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Idan fasiki ya zo muku da labari, to ku bincika. Hakan yana nufin cewa idan dai har wani ko kuma wasu sun zo muku da labari akan wasu, to ku tsaya ku binciki wannan labarin. Idan dai har ƙawarki ta zo miki da labari, dama kuma kin riga kin san cewa ita magulmaciya ce, to ki taka mata birki ma tun kafin ta faɗa miki wannan labarin. Ki ce mata idan dai har kin san wannan labarin da kika kawo min magana ne akan wani ko kuma wata, kar ma ki faɗa, saboda kina faɗa min zan je in faɗa ma wanda kika kawo min maganan shi. Idan dai har ana ɗaukan wannan matakan, to za ku ga an rage yawan gulmace-gulmace.
Wani irin sannan kuma wani irin sutura ne 'ya'yan musulmai ya kamata suna sawa?
To masha Allah, na ji wannan tambayar taki. Akwai ayar da ta sauko a kan mu mata, wanda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya kai Annabi, ka faɗa wa matanka da 'ya'yanka mata da kuma matan muminai da su saka tufafi ya rufe musu jikinsu har ƙasa, wato hijabi kenan. Idan dai har muka saka hijabi ya rufe mana jikinmu har ƙasa, za ku ga mutane suna girmama mu, kuma za ku ga mutane suna ganin mutuncinmu. Ana ganin wacancan yarinyar za a ce kai wacancan yarinyar daga gidan mutunci ta fito. Idan dai har muka ci gaba da sa hijabinmu, to za mu kasance masu mutunci a koda yaushe. Ina fatan 'yan uwana za mu dinga sa hijabi har ƙasa domin ya rufe mana jikunanmu.
Tambaya na shine, idan yarinya ta ga al'ada, me ya kamata ta yi kuma wa ya kamata ta gaya mawa?
To da farko dai, idan dai har yarinya ta ga al'ada, abin da ya kamata ta yi shine ta je ta sama mahaifiyarta ko kuma yayyunta mata ko kuma makusanciyarta kamar anti, wanda ya kamata ta je ta faɗa mawa kenan. Ko kuma idan dai har tana ganin cewa ta fi sabawa da yayyinta mata sama da iyayenta, ina nufin mahaifiyarta kenan, to za ta iya zuwa ta je ta faɗa ma yayyinta mata saboda za ta fi natsuwa da bayanan da za su yi mata. Idan dai har hakan ya faru, ki je ki samu ɗaya daga cikinsu domin ki faɗa musu ga fa abin da kika fara gani. Idan dai har kin faɗa musu, za su baki matakan da za ki bi domin ganin cewa kin tsare jikinki daga abin da zai ɓata miki jiki dai da sauransu. Sannan kuma ya kamata duk wata macen da ta fara al'ada ta sani cewa fa ta fa riga fa ta girma. Duk wasu wasanni da take yi tare da maza ya kamata ta daina, saboda a lokacin ta riga ta girma, ana cewa mutum ya zama balagagge ko kuma ta zama balagaggiya. Da fatan an fahimce ni.
Sannan kuma me ya kamata ta kiyaye kuma kar ta yi idan tana al'ada?
To da farko dai abubuwan da ya kamata ki kiyaye su ne, mace dai mai al'ada ba za ta yi sallah ba har sai jinin al'adanta ya ɗauke, sannan kuma sai ta yi wankan janaba tukunna kafin za ta fara yin sallah. Sannan kuma azumi, idan dai har ana azumi, mace mai al'ada ba ta yin azumi har sai jinin al'adanta ya ɗauke.
Amma fa za ta rama bayan an yi sallah. Sannan kuma ga macen da ta tafi aikin haji, al'adanta ya zo mata, to ba za ta yi ɗawafi ba. Wannan su ne abubuwan da ya kamata mace mai al'ada ta kiyaye su. Sannan kuma bugu da ƙari, ba za ki shiga masallaci ba, sannan kuma ba za ki ɗauki Ƙur'ani izu 60 ba. Dole ki kiyaye wa'innan abubuwan.
Tambaya na shine, idan yara na wasa kuma ma wani na cin zalinsu, me ya kamata su mai?
To da farko dai a cikin hadisin ƙudusi, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, inni haramtu zulma ala nafsi. Allah ya haramta wa kansa zalunci. Wannan yana nuna mana cewa Allah subhanahu wa ta'ala mahaliccinmu ya hana wa kansa zalunci, ballantana mu. Ya kamata mu mu sani cewa fa zalunci ba abin da ya dace ba ne ba, kwata-kwata bai dace ba. Ya kamata mu so junanmu, sannan kuma mu dinga kyautata ma junanmu a koda yaushe. Sannan kuma iyaye su dinga kwaɗaitar da 'ya'yansu cewa ya kamata su so abokanansu ba wai cin zali ba. Su dinga idan dai har sun haɗu wasa, ya kamata su yi wasa ne a cikin tsanaki ba wasan cin zali ba. Sannan kuma abin da ya kamata a yi wa yaron shine kawai a je a faɗa wa iyayen shi. Iyayen shi za su ɗauki mataki a kan shi insha Allah.
Me hukuncin yaron da ke fita yawo ba tare da sanin iyayensa ba?
Zai iya yiwuwa idan dai har ka bar gida ba tare da sanin iyayenka ba, ƙila abokinka zai ɗauke ka ya fita da kai yawo, ya tafi can da kai wani guri wanda iyayenka ma ba su san ma wajen ba ma. Za ka ga wannan abokin naka ma ya kai ka can wani gurin da zai iya cutar da kai, ko kuma ma shari'a kwata-kwata bai yarda da ka je wajen ba. To idan dai har ka tafi wannan waje, zai iya lalata tarbiyyan yaro, kuma abin da kwata-kwata ba a so kenan. Za ka ga ma idan dai har wani abin alkhairi ya zo gida kai kuma baka nan, to fa za a yi rabo babu kai. Saboda haka a koda yaushe idan dai har za ka fita, ka tabbata ka faɗa wa iyayenka tukunna kafin ka saka ƙafa ka bar gida. Saboda addu'an iyaye yana tare da ɗansa a koda yaushe, kuma addu'an iyaye yana da matuƙar tasiri a rayuwar ɗan adam.
Tambaya na a nan shine, idan ladani yana kiran sallah, me ya kamata mutum ya ce?
So wannan dai ana maimaita abin da ladani yake faɗa ne. Idan dai kuma har ya zo wajen hayya alal sala, hayya alal fala, to za ka iya cewa la haula wala quwwata illa billah.
Tambaya na a nan, menene hukuncin yaron da aka ce ya je ya yi sallah, ya je yana wasa?
To wannan dai tambayar, idan dai har yaro ya kai shekara 7, za a sa shi ya yi sallah ne. Idan dai kuma har yaro ya kai shekara 10, in an sa shi ya yi sallah kuma ya ƙi, to shari'a ta ba da damar a zane shi. Ya ku ‘yan uwana yara, to fa duk wani wanda baya yin sallah, shari'a ta ba da dama a zana yaro. Sai fa ku guji zana, saboda kuma kun san cewa fa zanen nan babu daɗi. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa fawailul lil musallin alladhina hum an salatihim sahun. Kun ga idan dai har kun sha zana a nan duniya, to fa a lahira za ku sha azaba. Saboda haka mu dinga yin sallah a kan lokaci domin mu guji zana, domin kuma kar mu samu azaba a lahira idan har mun je can. Allah ya sa mu dace.
Idan a makarantar boko lokacin sallah ya yi sai kuma aka sa ku wani abu, yaya za ku yi?
Ya kamata iyayen yara idan dai har za su sa yaransu a makaranta, to su sa su a makarantar addinin Musulunci, wa'inda suka san darajan yin sallah kenan. Idan dai har lokacin sallah ya yi, za su sa yaro ya je ya yi sallah, kuma sallah a kan lokaci. Sannan kuma ga makarantun da ba sa barin yara su yi sallah idan dai har lokacin sallah ya yi, su sa su su yi wani aikin na daban, to idan dai har yaro yana fuskantar irin wannan abun a makaranta, sai ya garzaya ya je ya faɗa ma iyayen shi. Idan har ya faɗa wa iyayen shi, to su iyayen sun san matakin da ya kamata su ɗauka akan wannan. Tunda a matsayin shi na ƙarami babu abin da zai iya yi.
I want to ask, what is tayammum?
Tayammum simply means dry ablution. It is performed when there is no water or when you are sick.
Insha Allah, we shall make a presentation on tayammum and ablution in this channel. Masu kallon mu, da haka muka kawo ƙarshen wannan shirin. Da fatan kun ilmantu kuma kun fa'idantu da waɗannan tambayoyi da kuma amsoshi da muka kawo muku. Ku ci gaba da kasancewa tare da tashar Auladun Salihun domin samun ƙayatattun shirye-shirye.